Tsira da amincin Allah shi tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da shi da sahabbansa da iyalan gidansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa a tashin kiyama. Muna cikin suratul Jumu'ati. Satin da ya gabata Allah ya kalubalantar Yahudawa da suke cewa su yayan Allah ne, nahanu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne yayan Allah kuma mu ne masoyansa. Bisa ga rayawansu, suna rayawa gidan lahira nasu ne. Kul in kanat lakum darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. In gidan lahira ta kasance naku ne kadai, ku ne kai za ku shiga aljanna banda sauran mutane, ku yi burin mutuwa. Saboda suna cewa lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Ba mai shiga aljanna sai da wani zama ba Yahude ko Kirista. Nan suka ce Allah ke suna ke tuhuman su, ke kalubalantan su. Kul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Ya ku Yahudawa, kuna rayawa cewa ku ne majibincin Allah, masoyan Allah, kuma bayan sauran mutane, to sai ku yi burin mutuwa. Gaskiya ne, ku yi mubahala. An ce su yi mubahala kenan, kamar yadda aka faɗa musu Ali Imrana, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'ahumul ilmu, ko min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Shi ne kira mubahala kenan. Su zo su yi tsinuwa. Nan ma an ce idan kuna gani addinin ku shine addini, to ku yi burin mutuwa. A cikin hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce da sun yi wannan mubahalan da sun mutu gaba ɗayansu. Kamar yadda can Ali aka ce da sun fito sun yi mubahala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sun halaka da su da yayayensu. To aka ma nan. Don haka sai Allah ya ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Ba za su yi burin mutuwa ba har abada. Saboda abin da hannuwan suka gabatar na kafirci, na saƙon Allah daban-daban da shirka iri-iri. Don haka Allah baya shirya da mutane azzalumai. Don haka Allah ya sani cewa su azzalumai ne, kafirai ne. Na'am, kul innal mauta alladhi tafirruna minhu.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am. Nan sai Allah ce kul, gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Innal mauta alladhi tafirruna minhu, sai lallai mutuwan nan dai, kaga an ce almauta, lallai mutuwan nan wanda yake an san shi ba biyuninta, an ce mutuwa mutuwa ne, ba ta da kamanni. To wannan mutuwan allazi tafirruna minhu, wanda kuke gudu gare shi, ba ku so ku ji labarinta, kuna tsoronta, to fa innahu mulaqikum, to lallai shi mutuwa mai haɗuwa da ku ne, mai cikaro da ku ne. In ce al-mulaq, kamar abin da zai riske ka ne, kamar kai kana kayi nan, ita ta yi can, sai ku hadu. Shi ne al-mulaq. Saboda haka ko ka ji tsoronta ko baka ji ba, ko ka nemo shi ko baka neme shi ba, ita tana neman ka, kuma za ku hadu. Shi ne ma'anan fa'inahu mulaqikum, shi mutuwan zai gamu da ku. Don Allah ya fitar da shi koro-koro a wata sura, suratul Nisa'i, sai aina mata kunu.
أينما تكونوا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Allah ta aina mata kunu, duk inda kuka kasance, duk inda kuke, ko aina kuke, yudrikkumul mautu, mutuwa za ta riske ku. Ko aina kuke, mutuwa za ta riske ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun kasance akan wata ganuwa ne wanda mutum ya gyara shi, ya inganta shi, ya ɓoye kansa cikinsa, to akwai mutuwa wajen. Zai zo ya iske duk wanda kwanan shi ya kare. Ita tana amfani ne da karen kwana, ajali ne, shi sai kiran shi ajali. In an ce ajali, ƙarshen abu kenan. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalin musamma indahu thumma antum tamtarun. Shine Allah wanda ya halice ku min tinin, daga laka, bi ma'ana khalaqa abikum biha, ya halice kakanku annabi Adam da ita turbaya. Tin ita ce ainihin asalin kowane dan Adam. Bayan ya halici mutum, thumma qada ajalan, sannan ya hukunta ajali, cewa bayan halitta da aka ayita, aka ce akwai ajali, akwai ƙarshe halittar, akwai mutuwa. Shi yasa can cikin suratul Mu'minun da Allah ya faɗa yadda ya halicci mutum, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, har zuwa ƙarshe, sai thumma innakum ba'da zalika lamayitun. Sannan bayan halittar da aka halice ku, to ce lallai bayan halittan fa ku masu mutuwa ne. Sai kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai Za ta dandani dacin mutuwa. Saboda haka, fa innahu mulaqikum, lallai ta mutuwan mai riskanku ne, mai haduwa da ku ne. Thumma turadduna ila alimil ghaibi, bayan nan sannan a mayar da ku zuwa ga masanin gaibi, shine Allah, masanin abin da yake ɓoye. Bayan kun mutu, za a mayar da ku zuwa ga Allah wanda yake masanin gaibu wa shahadati, masanin abin da yake sarari. Nan ta shahada wanda ke bayyane kenan. So ga bayan mutuwa sai komawa zuwa ga Allah. Ba wai za ka mutu kuma ka yi zaman ka ba, akwai hisabi, kuma ba za a yi hisabi ba sai an koma zuwa ga Allah. Dama daga inda ka fito kenan, daga wajen Allah. Fayunabbi'ukum, sannan sai ya ba ku labari, shi Allah, domin shi mai ba da labari ne. Shi duk abin da kuke aikatawa ɗin nan fa, to zai ba ku labara kansa. Bayan an mutu an koma gare shi, idan kiyama ya yi, sai ba ku labari bima kuntum ta'malun, game da abin da kuka kasance kuke aikatawa. In an ce abin da kuke aikatawa, ya shafi abu biyu: ko kuka aikata kyakkyawa, ko kuka aikata mummuna, duk zai ba da labari kansu duka. Kuma yana da sakamako na kowanne. Duk wanda ya aikata mai kyau, Allah yana da sakamakon da zai bayar. Wanda kuma ya aikata mummuna, Allah yana da sakamakon da zai bayar. Kowanne Allah yana da sakamakon da ya dace da kowanne. Don haka shi ba mutuwan ba kadai, a ba mutuwa za a ji tsoronsa ba. Abin da ya kamata a ji tsoronsa, ma za ba'dal mauti, abin da yake bayan mutuwa shine hisabi, sakamako. Don haka sa gyara kuma kiyaye ta istighfar, ana neman gafaran Ubangiji subhanahu wataala, ana komawa zuwa gare shi saboda mutuwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ku yawaita tuna mutuwa. Musulmi ya kamata ya dinga yawaita tuna shi, yana jaddadawa mutum imaninsa. Sai ya yi wa ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ubangiji ta ce, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. A inda sura ta samu sunansa kenan, suratul jumu'ati, surar juma'a. Ya yi wa ladina amanu, ya kuma suka yi imani da Allah, imani na gaskiya, idza nudiya lis-salati, Idan aka yi kira sallah, idan aka yi kira domin sallah, min yawmil juma'ati, cikin ranar juma'a, min din na bi ma'ana fi yawmil juma'ati, ranaku daga cikin ranakun juma'a, fas'au ila dhikrillah, sai ku yi sauri zuwa ga ambaton Allah, wa zarul bai'a, sai ku bar ciniki. Me yasa ka kira shi ranar juma'a? Limaza sammahu yawmul juma'a? Malamai suna cewa saboda Ubangiji subhanahu wata'ala a ranar juma'a ne ya kammala halittar Annabi Adam alaihi salam. To wasu malamai suna gani shine dalilin da aka kira yawmul juma'a, ran da aka hada halittar Annabi Adam. Wasu malamai kuma suna fahimta cewa shine ranar da Allah ya kammala halittu baki ɗaya, da aka fara tun daga yawmul ahadi, ran Lahadi kenan, sai yawmul ithnain, talata, yawmul thulatha, Litinin, yawmul arba, Laraba kenan, sai yawmul khamis, Alhamis kenan, sai yawmul juma'ati, an kammala halitta. To shi sai kiran shi yawmul juma'a. Ko kuma a'a, shine ranan da musulmai suke haɗuwa domin ibada, ranan taro kenan. Ranan juma'a ahlul Islami yajtami'una fihi fi kulli usbu'in marratan bil ibad, ko kuma bil ma'abidi kabir. Musulmai sukan hadu kowane sati a wani wurin bauta mai girma, shine masallacin juma'a. Don haka saka kira shi da wannan suna cewa ranar haɗuwa, ranar taro. Kowane sunan da kowane dalilan na guda uku duk daidai ne, da wanda aka ɗauka makasudi dai don me aka kira shi sunan ba, a wani sako ayan ya bayar. Sakon shine idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati, idan aka kira sallah, aka yi kira domin sallah ranar juma'a. Wani kira ake nufi a nan? Shine kiran da liman yana kan mambari. Domin wannan shi ke da asali a zamanin Annabi Muhammad, shi yake da asali a zamanin Abubakar Siddiq, shi yake da asali a zamanin Umar bin Khattab. Ba a kira sallan farko a zamanin manzon Allah ba, bai ma san da shi ba. Ba kira sallan farko a zamanin Abubakar Siddiq ba, shi ma bai san da shi ba. Ba kira sallan farko a zamanin Umar bin Khattab ba, shi ma bai san sa ba. A zamanin waye?
Aka fara kiran sallan farko? Zamanin Uthman bin Affan, Sayyidina Usman. Saboda dalili, musulmai sun fara yawa, suna shagaltuwa, don haka ake tunatar da su sun lokacin an kira sallah ba lokacin sallan ba ne. Kaga sai hankali ne ya dawo jikinsu, an tunatar da su cewa yau fa yau da Juma'a, sai su fara shirin masallaci kenan. Don haka ko a kiran sallan farko ko ba kira ba, babu komai wannan. Amma kiran sallah wanda za a yi liman yana kan mambari, wannan wajibi ne, shi ne yake da asali kuma shi ne ayan yake nufi. Sai ce fas'au ila zikrillahi, sai ku yi sauri zuwa ga ambaton Allah, zuwa ga sallah kenan. Tau zuwa ga wasu malamai suna cewa ila zikirin lahi nan zuwa ga sauraron hutubar liman. Akwai magabata suka fassara zikirin lahi haka, zuwa ga hutuban da liman zai yi. Kaga wannan aya tana bayani akan zuwa masallacin Juma'a da wuri. Ita ranar Juma'a ta ƙunshi abubuwa da dama wanda bai kamata musulmi ya yi wasa da wunin Juma'a, tun daga fitan alfijiri har zuwa fitan alfijiri na ranar Asabar. Ya kamata da kira a ɗauke shi da muhimmanci. Ita ce ranar da aka halicci Annabi Adam. Ita ce ranar da Annabi Adam ya ci itace da Allah ta karya ci. Ita ce ranar da Annabi Adam ya nemi tubar Allah. Ita ce ranar da Annabi Adam ya fita daga cikin aljanna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce tashin kiyama ba zai tsayu ba face ranar Juma'a. Wace Juma'a ne shine ba sani ba. Sai sa kowane Juma'a Annabi ya ce dukkan dabbobi cikin tashin hankali suke. Idan Juma'a ya kewayo, a firgice suke, suna tsoro kare ya zamanto wannan Juma'a ita ce tashin kiyama. Amma Annabi ya ce mutum da aljani su ba ruwansu, masu damu ba ma, su sharholiyansu kawai suke yi, ba ruwansu. In ar dabba yana firgice a ranar Juma'a, shi da bayan isabi ma za ce kun turaba ko kuntum turaba, ku zama turbaya. Da dan adam da aljani wanda Allah ya ce da su za a cika jahannama, waye kamata ya firgita ranar Juma'a? Waye kamata ya zama cikin zulumi ranar Juma'a tsakanin mutum da dabba? Allah ce wa tammat kalimatu rabbika la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Kalmar Ubangijinka ta riga ta cika cewa wallahi sai na cika jahannama daga mutane da aljanu baki da. Shi kuma turbaya a shi kuma dabbobi, Za a yi musu hisabi kamar da Annabi Muhammad ya faɗa. Ya ce Allah zai mayar da zalunci, za a yi sakamako a kan zalunci, ya zalimi wanda ya zalunci wani. An ce hatta rago mai kaho wanda ya soki mara kaho, sai mara kahon da aka soke cikin zalunci ya yi ramuwa a gaban Allah don tabbatar cewa Allah hadili ne. Amma baya an yi musu sakamako, an yi musu hukunci, an yi musu hisabi, sa ce musu su zama turbaya, shi kenan ƙarshen su kenan. Shi kuma dan adam wanda ya zalunci dan uwansa, kaga bayan an dibi ladansa an biya zalunci, ladansa ya kare, a dibi zunubin wancan a maka masa sakamakon zaluncin da ya yi wa wani, bayan an gama sa tura shi cikin wuta. Kaga ranar Juma'a ran tashin kiyama. Bayan wannan ma annabi ce ranar Juma'a ko wata sa'a ana kiran as-sa'atul juma'a, wani lokaci ne yana nan ɗan kankani ne, in ji Annabi Muhammad, kuma ranar Juma'a yake. Ya ce mutum musulmi mumini bai roki Allah wani alkhairin duniya da lahira ba a daidai wannan lokacin, mutum mai tsayu yana sallah, face sai Allah ya biya masa bukatansa, wasu sai Allah ya bashi abin da ya nema wajen Allah, kuma ranar Juma'a ne. To idan mutum yana da imani ya kamata ya yi wasa da ranar Juma'a? Kuma annabi ya faɗa lokacin ba, bai ce daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ba. Menene hikiman ɓoye shi? Shine gaba ɗaya ranar Juma'a ka raya ta kawai, watakila ka ci karo da wannan lokacin. Shi yasa sabon manzon Allah daga fitan alfijiri in sun zo sallan asuba ranar Juma'a ba sa koma sai ranar Asabar bayan sallan asuba na Asabar. Saboda suna neman wannan sa'a da annabi ya faɗa. Kamar yadda Lailatul Qadari yake cikin watan Ramadan, kamar yadda rana Arafa yake cikin watan Zulhijja, to aka ma a mako ana da lokaci na cikin ranar Juma'a, saboda Allah yana son wannan al'umma. Kamar yadda ake, me yasa ake dagewa idan azumi ya zo 10 a ita ta'ajud, ba da neman Lailatul Qadari ba? To me yasa ba za ka dage ranar Juma'a ka ci karo da wannan lokacin da annabi ya faɗa ba? Amma ranar Juma'a ka ga sai a kusan sallar Juma'a ma sau biyu kadai a cikin Juma'a a masallaci. Subhanallah. Amma fa nan unguwan ne kawai mana sake wannan. Amma duk masallacin Juma'a na sai nake zuwa. To kafin malima ya zo masallaci dam yake, sai da zo na waje. Amma wataƙila mutanen asosi suna da alkawari a wajen Allah cewa ya musu gafara wataƙila. A to in baka ba, mutum zai zo masallaci ba sai an yi Allahu akbar, Allahu akbar, ta da ikama. Bayan annabi ce ikama ma cikin sallah take. In ba yi ikama da kai ma kai hasara, babban hasara ne. Domin ikama ma shi ma part of sallah ne. Mace ne kadai aka ɗauke mata ikama, in ta yi ta yi daidai, mata yi ma ba komai.
Amma namiji dole ka yi ikama cikin sallah. Amma ba damu ran Juma'a ma, kamar ba ranar Juma'a ba. Ranar Juma'a wanda yake mata musulmi ya riƙe da muhimmanci, amma ba a bambanta tsakanin Juma'a da ranar da ba Juma'a ba. A wannan babban kuskure ne, ya kamata a gyara, ya kamata a gyara. Don haka Allah ce ku yi sauri zuwa ga ambaton Allah, wazarul bayya, ku bar ciniki. Albai ya ƙunshi siya, ya ƙunshi siyarwa, dukkan haramun ne. Idan lokacin Juma'a ya yi, to kowane irin aiki ya zama haram. Da mai sayarwa, abin da kake sayarwa yanzu kana sai da haramun. Mai siya, abin da ka je siya jin nan kana aikata haramun ne. Kowane irin aiki in dai ba na sallah ba ne, a lokacin ya zama haram. Malamai suka cewa ko aure aka ɗaura, wani lokacin auren bai kullu ba, sai an warware shi, bayan sallah sake ɗaure shi. Kowane irin yake ya zama haram. Shine mana wazarul baya. Ase zalikum khairul lakum, wannan shine alkhairi gare ku. Wannan umarnin da Allah ya bayar, ka zo masallaci da wuri. Annabi ce wanda ya zo kowane ranar Juma'a, mala'iku suna tsaye a ƙofar kowane masallaci, ƙofar shiga masallaci, da littafin su a hannu, suna rubuta duk suna wanda ya shigo masallaci. Sannan wanda ya zo a sa'a na farko, a lokaci na farko, ana rubuta masa kamar ya yi sadaka da rakumi ne. Wanda ya zo a sa'a mai biye ma wannan, ana rubuta masa lada kamar ya yi ba da sadaka na sa. Wanda ya zo mabiyi wannan, kamar ya yi da rago. Wanda ya biye wannan are ya zo kamar wanda ya sadaka da kaza. Mai ladan ƙarshe, wanda ya zo a sa'an ƙarshe kenan, yana shigowa liman ma ya shigo, to kamar wanda ya sadaka da kwai ne. Mu duba tun daga rakumi, sa har zuwa kwai. Ashe wanda ya zo Juma'a tun farko lokaci, ba wanda ya fi shi lada. Liman kuma yana hawa kan mambari, su ma mala'ikun sai su nade littafin, su ma su zo sauraren hutuba. Kaga kenan sunanka bai samu shiga wannan rijistar na mala'iku ba. Ka je zo ka yi sallan Juma'a, amma ba samu shaidan mala'iku ba, in dai liman ya riga ka zuwa. In akwai imani wanda ya kamata, cikakken imani, to ya kamata a cika masallaci ne a jira liman ya zo, ba wai sai an tada iƙama ba. Ba ƙaramin hasara ba ne a kira sallan ƙarshe baka cikin masallaci, kuma tare da wani uzuri fa, zama fa mutum yake yi fa, yana duba agogo, yana duba agogo, ya ga sannan ya alwala ya shigo. Wannan ba ƙaramin kuskure ba. Don haka Allah ce yin aka bin wannan umarnin na Allah shi ne alkhairi gare ku.
Shi ya fi muku alkhairi fa, amma da sharadi in kuntum ta'lamun, idan kuna da masaniya game da sakamakon da Allah zai ba ku, in kuna da ilimi. Yauwa, kaga in babu sani, kaga mutum zai aikata abin da ya ga dama. Allah ya kare mu. Don haka ranar Juma'a rana ne mai muhimmanci, ba rana ba ne wanda ake wasa da. In kana iya ma zuwa masa tun ƙarfe 11 ka zo, kai tun 10 ma, in kana da sarari ka shigo masa ka zo na kana jiran Juma'a. Ka yi daidai. Don ka hadu da wannan lokacin da manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Allah samu dace. Fa idza qudiyatis salat.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah ce fa idza qudiyatis salat, fa idza qudiyatis salati, idan kun kare sallah, sallah ya kare, an gama, an yi sallama, an idar da sallan Juma'a, fantashiru fil ardi, sai ku watsu, intishar, ku watsu cikin kasa. Kenan tun daga inda ka zo masallacin kana da dama ka koma. In daga gona ne ka taho masallaci, kana da daman komawa gonan. In daga ofis ne ka zo masallaci, kana iya koma ofis ɗinka. In daga kasuwa ne, kana iya ko duk inda ka zo. Kenan ba hana aiki ranar Juma'a ba kenan completely. Lokacin da aka haramta aiki kenan shi ne lokacin sallah. Amma kowane rana a Musulunci ba rana da aka haramta musulmi aiki, babu. Sai dai ka gaji ka huta. Duk ranar da ka gaji sai ka huta. Amma cewa rana kaza an hana aiki, babu. Ba kamar Yahudawa ba. Yahudawa ne Allah ya jarabce su da ranar Asabar, cewa kar su yi komai ranar Asabar, kuma su suka zaɓi Asabar din, suka ce shine ranar da Allah ya huta bai halitta ba. Su ma sun zaɓi Asabar, yawmus sabti, shine wurin ta ainihin ta shidda. Amma musulmi lokacin da aka hana shi aiki shine lokacin sallah, lokacin da ake sallah, lokacin da aka kira sallah. Don haka sai ku watsu, ku koma fil ardi, cikin kasa, wabtagu min fadlillah, kuma ku nemi falalan Allah, ku nemi daga falalan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Ay ku yi ainihin kenan tasarruf, ku yi cinikayya, ku yi komai, ku nemi falalan Allah kenan. Kamar da Allah ya faɗa game da alhazai to laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Babu laifi a kan ku don ka je aikin hajji ka yi kasuwanci, ka nemi falala daga Ubangijinku, ka siya kuma ka siyar, ba laifi ba ne. To haka ma bayan sallah Juma'a ta kare, to ba hana ku ainihin yin kasuwanci ba. Ku nemi falalan Allah.
Subhanahu wa ta'ala. Ku siya, ku siyar, sai dai ba wuraren haram ba, a ta hanyar da ya halatta. Wadhkurullaha kathira, kuma ku ambaci Allah da yawa. Ayalin fi hali bayyikum wa shira'ikum, cikin halin siyanku da sayarwanku, ku tuna Allah, ku yi komai don Allah, ku bi dokokin Allah. Shine wadhkurullaha, ku tuna Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tuflihun, domin ku rabauta, ku samu rabo mai girma. Na'am. Wa idza ra'aw tijaratan.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Na'am. Wa idza ra'aw tijaratan, idan suka ga kasuwanci, aw lahawan, ko wani abu na wargi na wasa, in faddu ilaiha, sai su watsu zuwa gare ta. Wa tarakuka qa'ima, sai suka barka tsaye ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya faru ne ranar Juma'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana kan mambari yana hutuba, sai wasu ayyar yan kasuwa suka zo suna ainihin kada ainihin kararrawarsu na ainihin kamar yan gwanjo haka. To manzon Allah dama ana yin hutuban juma'a ne bayan sallar juma'a, kamar yadda ake yi a idi. Shine farko farkon musulunci inda ake yi kenan. So da an riga an gama sallah, annabi yana tsaye yana hutuba, da suka ga ana kada kararrawa, ana ciniki, sai suka watse, suka bar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan mambari, shi da mutane 12 ko suka rage. A masaran sun fito waje zuwa wajen ayarin na masu sai da kasuwanci. Shi ne Allah cewa idan wa idza ra'aw tijaratan, idan suka ga kasuwanci, aw lahawan, ko kuma 'yan wasa, 'yan ainihin wasa, in faddu ilaiha, sai suka watsu suka zuwa gare ta. Wa tarakuka qa'ima, kuma suka bakka tsaye kan mambari kana hutawa, kana kutuba. Kul, ka ce, ma inda Allah, abin da yake wajen Allah fa na lada, na sakamako, na arziki, khairun min Allah wa min tijara, shi fa yafi wasan nan, shi yafi kasuwancin nan. Duk abin da zaka samu na riban kasuwa ko wanda zaka siya, to sakamako na wajen Allah ya fi shi. Wallahu khairu razikin, Allah shine fiyayyen masu azurta. Kaga nan an ce an wace an bar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mutum 12 zaune. To wannan shine hujjar mazhaban Malikiya cewa sai mutane sun kai 12 kafin su yi yayin juma'a. Dalilin su kenan kawai. Amma farko ai an riga an gama sallah, kuma ba da mutum 12 aka yi sallan ba, kuma mutum goma ba samu mutane 12 nan ba sai baya an gama ana hutuba. Don haka wannan ba dalili ba ne kuma Akwai mazhabi kuma da suka gani mutum biyu ma za su iya yin juma'a in ta kama. Wasu kuma suna cewa mutane huɗu, wasu suna cewa mutum uku, gwargwadon abin da ya samu. Ala ayyi halin, in dalili ya sa na mutum biyu su yi, suna iya yi, kamar yadda mutane biyu ma suna iya yin jami'i na sallah na sauran farillai wanda ba juma'a ba. To haka ma juma'a ne. Don haka daga nan ne, tun daga wannan ranar ne aka mayar da hutubar juma'a kabla sala, kafin sallah, la ba'da salati, ba bayan sallah ba, kamar idi. Kaga ya nuna kenan kamar yadda sallar juma'a din yake farlu ain, ta hutuban ma haka. Daga cikin rukuni daga cikin rukunin juma'a wannan hutubar. Saboda ba ƙaramin abu ba ne. Har a gama shi kai baka zo masallaci ba sai bayan gama. Kai ka zo ka yi sallah ne kawai, amma sauran gangan jikin sallah baka samu ba. Baka samu ba. Kamar ka zo ka yi kala ne kawai, amma ainihin tsokan abin da zai tattaru da sallar, ladan ka ta yi, ka ja mizani, ladan ka ya nauyi, ka bashi, baka samu ba. Kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Kar mu bar shaidan yana wasa da ainihin hankulanmu, ya sa mu rasa lada a wurin da ya kamata a samu lada. Mutum mai sanin ba sai wa kullum fa shaidan fa ba alkhairi yake umarni a aikatawa ba. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kaga yana da hizb, yana da yan runduna, yana da yan ƙungiya. Shaidan yana kiran kungiyarsa. Su waye kungiyarsa? Duk wanda ya jibince shi. Kutiba alaihi annahu man tawallahu fa innahu yudilluhu. Ko? Wa yahdihi ila siratil jahim. Ko? Allah ya ce an wajabta, an rubuta akan shaidan. Tilas shi shaidan rubuce yake a jikinsa cewa annahu man tawallahu, babu shakka duk wanda ya jibinci shaidan, ya mai da shaidan abokin hulɗa, Allah ce wallahi fa innahu yudilluhu, sai ya batar da shi. Wannan babu ma shakka kansa. Kuma sai ya yi masa jagora zuwa ga hanyar wuta. Haka shaidan yake. So ka bai kamata a jibinci shaidan ba, wanda ya kamata a jibinta shi ne Allah. Allah mai yana mamaki ga wanda yake jibintan shaidan. Afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu, bi'sa lizzalimina badala. Kwa riƙe shi, shi shaidan da shi da zuriyarsa majibinci, ku banni, in ji Allah. A Allah ne kamata ku riki majibinci min duni shaitan, ko kuma bayan shaitan, amma ba shaitan za ku riki majibinci min duni lahi ba, ku bar Allah ba. Allah ya ce wannan canjin tir da shi.
Kuma wanda irin wannan musanyan ya zama zalimi. Bi'sa lizalimina badala. Allah ce tar Allah wadare da abin musanya ga zalimi tir. Wani irin canji ne wannan Allah ya ce mutum yake yi. Don haka da zarar ya zama ranar Juma'a, to a riƙe shi a hannu biyu, dage da ibada a wannan rana ta Juma'a. Ibadu suna da yawa cikinsa. Ga karanta Suratul Kahfi yau ranar Juma'a, cewa duk wanda yake karanta shi ranar Juma'a, Allah zai kare shi daga sharrin Dajjal. Lokacin da Dajjal zai bayyana a ƙarshen duniya, yana cikin alamomin tashin kiyama ko? Shi yasa daga cikin addu'o'i da Annabi ya ce kafin mutum mai sallah yayi, kaga akwai sharrin Dajjal a ciki. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masih Dajjal. Kana yi wannan addu'an kuma kana karanta Suratul Kahfi, to Allah zai kare ka daga sharrin Dajjal lokacin da Dajjal zai bayyana. Annabi ce babu wani annabi face sai ya tsoratar da al'ummarsa game da Dajjal. Ita ce fitina muntazir wanda ake jira kafin tashin kiyama, shi Dajjal din. Kuma sharin sa da wanda yake da rai da wanda ya mutu duk yana shafansa. Ba wanda yake da rai kawai yake fitinan da yake shafa ba, annabi sai har da wanda ya mutu yana cikin kabari. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon gyara kurakuranmu, kuma ya sa ayyukanmu cikin mizan da abubuwan da muka yi na ibada Allah ya amsa mana shi, ya kare mu daga sharrin shaitan. Wannan sura ta Suratul Juma'a ya kare insha Allah. Kuma nan za mu ajiye sati mai zuwa sai Suratul Munafiqun, surar munafikai kenan, wanda shine sura ta 63. Nan fara daga Bakara kenan, nan yin daga Bakara za a zo Nasi. Wannan da muka gama shine sura na 62. Sannan Suratul Munafiqun shine sura na 63. Sa kira sallah ko ina kira sallah? Ko tambaya ne? Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Magana da kai gaskiya na cewa za a cire ladan, za a cire ladan shi a ba wanda ya zalunta.
Eh.
To bayan haka ne ya rage lada, mutum ya da sauran lada.
Na'am.
Bayan an cire ma mutum ladan shi an ba wanda ya zalunta.
Na'am, na'am.
In kuma yana da sauran lada, dole ne sai an kai shi wannan wuta.
In yayi sauran lada, in aka auna, sai auna ladan da zunubi, wani ne fi yawa? Ladan shi da ya rage da zunubin shi, wani ne fi yawa? Kafin ya yi determine ina za ka yi shi. Kuma da wuya ma ya samu ragin lada, domin a bayanin da manzon Allah ya yi, bai yi bayanin cewa zai samu sauran lada ba, sai dai ya ce bayan ladansa sun kare. Ka gani? Lada ya kare, babu da zai biya hakkin mutane, sai kuma wani sake zuwa ya ce, "Ah, ai wannan ya zalunce ni." Sai a ce, "To ai ba shi da lada." Sai, "To ai ni ina da zunubi." Ka gani? Sai a dibi zunubin shi a maka masa. Allah ya kare.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar dabbobi kuma da suke yi ma mutane ɓanna kuma.
Eh, wannan ya danganta ga mai dabban kenan, shine ke da laifi, ba dabban ba.
Wanda yake kiwon dabban yau shi ne shi kamata ya kula da dabbarsa domin kada ya ba mutane barna. Ka fahimta? Yau domin shi dabba ai jagoranta yake yi. Yaha.
Wato su wajen dai hisabi ne ba ruwansu da wannan gefen.
A ba su wani gefen su, gefen su tsakaninsu da junansu, su dabban da dabba. Yau amma abin da ya shafi hakkin mutum game da dabba, to shi mutum za ta ba.